Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna Allah godiya dangane da ya ba mu iko da lokaci da kuma dama ta wannan ziyara ga wannan kafar yada labarai mai albarka, Time Base TV Africa. A sakamakon irin alfahari da muke yi da ita, da sanin aikinta, da sanin mahimmancinta, wanda duka 'yan uwanmu za su iya fahimta cikin ikon Allah. Kuma Allah yana ba mu nasarori iri-iri. Da wannan gidan rediyo ne, amin, gidan talabijin tuni muka fara cikin ikon Allah, kuma Allah yana ba mu nasarori iri-iri. Da wannan gidan rediyo ne, amin, gidan talabijin ne muka ziyarci mai martaba Sarkin Daura, fadar harshen Hausa sama da shekara 2000 a duniya da ta wuce, wanda kuma a yau ne gashi kuma ma muka sake zuwa muka ziyarci majalisa ta jihar Kano, duk da dai ba sa nan, ba mu same su ba. Da wannan kuma kashi na uku sai muka kan cewar wannan gidan talabijin mu zo mu ziyarce shi, mu bashi daratawa da mutunta irin da yake mutunta mu. A abu na uku, mun zo ne don mu tabbatar, mu tunasar, muna nan muna irin gangami da yaɗa manufofi namu na addu'o'i da za mu ɗabbaka ko kuma wanda muka fara tun satin jiya. Na farko an fara yi a Kaduna, a Zaria, jihar Kaduna.
Ina godiya ƙwarai da gaske a madadin wannan tasha da kuka mana wannan ziyara. Ina ce muku barka da zuwa. Da yake muna amfani da harsuna kusan guda huɗu, zan ce kuma bienvenue, sannan in ce you're welcome, sannan in ce ahlan wa sahlan.
Insha Allah.
Wannan yarukan su ne muke amfani da su guda huɗu wajen ilmantarwa da faɗakar da al'ummar Afirka gaba ɗaya da al'ummar duniya. Kuma ƙarin abin farin ciki shine in ce ban taɓa samun wata ziyara, na samu ziyarce-ziyarce da yawa daga cikin gida da waje, amma ban taɓa samun ziyara ta yi min daɗi kamar wannan ba. Abin da ya sa na faɗa haka, saboda ziyara ce daga gida. Ba mu da inda muke alfahari da shi kamar mahaifanmu. So wannan ziyara ta samo asali daga mahaifanmu, duk da ƙungiya ce ta ƙasa gaba ɗaya, amma wanda yake jagorantar ta ɗan gida ne a waje, kuma ɗan uwa ne, kuma yaya ne. Na ji daɗin wannan ziyara ƙwarai da gaske. Kuma wannan ƙungiya taku ta ɗauko gagarumin aiki wanda abu ne wanda zai taimaki ƙasa da al'ummar ƙasa gaba ɗaya, musamman a wannan lokaci da zaɓen 2023 yake karatowa. Na ga irin ƙoƙarin ku, na yaba, shi sa har muka ɗauki gabarin cewa duk inda za ku yi al'amari, za mu ɗauki jiki mu tafi duk nisansa. Mu waje baya mana nisa, tunda an ce duk abin da zai taimaki al'umma, mu shine aikin mu je mu gano, mu gaya mutane abin da zai ilmantar da su, faɗakantar da su da kuma nishaɗantar da su. Maganar addu'a da kuka yi, na ji daɗi yadda kuka zo da maganar addu'a, da duk abin da mutum zai a duniya, in ya sa addu'a a gaba, to zai ci nasarar wani al'amari. Halin da muke ciki ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban maganinsa shine addu'a, tunda mun ga shugabanci da shugabannin ƙasa abin ya gagare su. So in mun koma ga Allah, ina ga ita ce hanya ɗaya mafita. Saukar karatun Ƙur'ani da za ku yi har kimanin guda miliyan 1, to ai Alƙur'ani sauka guda ɗaya ta isa ta yi maganin dukkanin matsalolin da suke damun ɗan adam, balantana har miliyan 1. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ina ganin ba wai a duniya, ba wai a Najeriya ba, Afirka ba, a duniyar musulunci ma. Duk mutumin da ka ɗauki gabarar, ko da al'ummar da aka ɗauki gabarar za a yi wannan kyakkyawan niyya ta alheri, na tabbata tun ma kafin a kai ga wannan Allah zai amsa buƙatun. Tunda Allah ya ce niyyar mumini tun lokacin ma takan fi aikin, musamman kyakkyawa. Kamar yadda muka ɗan tattauna wasu lokuta zuwa lokaci akan shawarwarin da za su ƙara inganta wannan aikin naku, dan ina da sha'awa abin sosai, tunda an je ziyarce-ziyarce wurare daban-daban. Ina mai ƙara ba da shawara a je ziyara gidan manyan shehunan, a kai musu ziyara, a nemi addu'arsu, su ma wataƙila a nan za a samu ƙarin alƙawari da za su yi na wannan sauka. Sannan kuma tunda ita wannan ƙungiya cibiyarta a Kano ce, kuma shugabanta ɗan Ɗanbatta ne, ina roƙo ni ma a gidanmu akwai makaranta, a je a saka su a cikin wannan tsari na addu'a, su yi karatun nan da ƙasa ta amfana, jiha ta amfana, kuma makarantar ta amfana. Abin da mahaifiyarmu ta dasa shi ma ya ci gaba da ɗorewa. To, mun gode ƙwarai da gaske. Muna wannan ƙungiya fatan alheri da kuma yin alƙawarin cewa duk wani abu da ya shafe ta ta fuskar da za mu iya, Za mu ba da goyon baya, za mu ba da ƙarfin gwiwa ta hanyar yin yaɗa abin da take yi da kuma haɗa ku da dukkanin wanda muka sani a ko ina yake a faɗin duniya, ba wai a Najeriya ba. Da haka nake ƙara muku barka da zuwa. Ina zan kuma muku fatan Allah ya kai ku gida lafiya, in ce Allah ya kai ku gida lafiya. Sannan in ce au revoir, sannan in ce farewell, sannan kuma in ce barakallah fi kulli umur fi dunya wal akhirah. Assalamu alaikum.